Aisha, lafiya? Ba ki je makaranta ba ne?
Baba, yunwa nake ji.
To ko sai ki zuwa makaranta don kina jin yunwa?
Da malaman namu suna raba mana abinci, amma yanzu sun daina rabawa, yanzu kuma ma a ƙasa muke zama. Gashi kuma yanzu ba mu biya kuɗin makaranta ba.
Duka biyu kenan. Ga yunwa. Talaka mun shiga cikin kaico wallahi. Ga ba abinci, an tare komai, duk wata harka. Da an tare. Ko an ko to kin ga yi haƙuri. Bari yayarki ta dawo daga ɗan cinikin da take. Idan ta dawo, ɗan abin da ta samu, dole sai jari ya karye.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baba, baba, Aisha, baba, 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 Aisha, baba.
Aisha.
Mai mota ne ya buge ta kuma ya gudu baba, baba mu kai ta asibiti.
Ba ta mutu ba?
Baba, asibiti, baba, asibiti. Baba.
Aisha, Aisha.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un baba.
Mu je asibiti.
Malam Isa, me yake faruwa?
Mai mota ne kai ta kuma ya gudu. Ya gudu.
Subhanallah.
Asibiti ne.
Mu kai ta asibiti.
A'a. Me za ka je yi asibiti? Ka ganni nan yanzu nan daga asibitin nake. Mutane ne ga su nan a shanye a ƙasa. Fiye da mutum 20 babu gado. Ka kai ta asibitin kuɗi kawai.
To yanzu ka san cewa fa yanzu me nake yi? Gurin da muke a can fa kantin kwari. An rushe gurin namu, an zo an yi gini wanda ya fi ƙarfin mu. Ya za ka canja asibitin kuɗi
ma? Ka ga tsaya Malam Isa, abin da zan baka shawara, bari ina da wani kuɗi nan.
Yanzu da gwamnatin ba dama?
Ina ba? 3,000 ne, amma ga 2,000. Ka riƙe, ku je kemis a ɗan gyaggyara mata komai da komai. Ni kuma zan riƙe wannan 1,000 don in je in ɗan gabatar da abubuwan iyali.
Na gode, na gode.
Kuma ka sani babu wata mafita.
To me mafitar?
Mafitar ita ce kawai ka zaɓi Abba K Yusuf a matsayi a ƙarƙashin tutar jam'iyyar PDP. Duk irin wannan matsalolin da kake gani shine zai fitar da mu, kuma shine za mu sa.
Shi yasa muke son sa Aisha, wallahi shi sa. Ka Abba?
Ai insha Allah. Da ni da Abba dukan mu Abba gida gida za mu zaɓa. Wato Abba K Yusuf a ƙarƙashin jam'iyyar PDP mai alamar lema.